Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci, da fatan mun same ku lafiya. Altakawa Research and Herbal Medicine Center shi ne yake farin cikin ƙara gabatar muku da wasu alamomi da suke tabbatar da cewa mutum yana ɗauke da ciwon sanyi, wala mace ko namiji. Da fatan za ku kasance da mu domin amfana da wannan abin da za mu furta, musamman akan abin da ya shafi magunguna da cututtuka. Ku bi mu a hankali domin za mu zayyana dukkan wasu alamomi da suke nuna cewa mutum yana ɗauke da ciwon sanyi da kuma irin abin da zai iya haifarwa da kuma mafita ga mutum idan yana buƙatar samun ingantacciyar lafiya. Insha Allahu dakta zai yi bayani dalla-dalla akan wa'innan al'amura idan kuka yi jimirin sauraro. A sha sauraro lafiya. Kamar yadda muke ta faɗi, ko kuma mu ce kamar yadda kowa ya sani, ko kuma kamar yadda kowa yake ji a jikinsa, domin ita lafiya uwar jiki ne. Amma kafin mu ce komai, ya kamata kowa ya sani cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala bai saukar da cuta ba face sai da ya saukar da maganinta. Wato bayan an yi cuta, tabbas an fara saukar da maganin cutar shekara 40 kafin yin cutar ita kanta. Don haka kar zuciyarmu ta mutu, kar kuma tunaninmu ya dirsashe da cewa mun gwada magani, mun gwada magani bai aiki ba. Wannan ba shi ne yake nuna mafita ba, domin ai mai nema yana tare da samu. Sannu a hankali idan kana neman, idan har baka zo gaɓar ko kuma baka zo gurin da ya dace ba, to bai zama lalle ka samu waraka ba. Amma akan yi amfani da hankali da tunani wajen bin dukkan wasu ƙa'idoji da dukkan wasu alamu da suke nuna sahihancin magani kafin amfani da shi. Shi sa muka ɗauki gabaran ganin cewa a cikin kaso 100 mun ɗauki kaso 70 mun ɗaura shi a social media, domin yanzu duniya ta zama abin da ake kira globalization, wato a tafin hannu haka duniya yanzu take. Shi sa muka ga idan muka tsaya a shagunanmu muka ce a haka za mu tallata al'umma, to sai dai mu sai da abin da muke da shi ga mutanen unguwa ko kuma wasu 'yan ƙalilan ɗin al'umma. To shi sa muka buɗe abin zuwa ga kafafen sada zumunta, wato social media, domin al'umma sun raja a can, kuma ta haka ne za ka ga abin da yake damunka ka kuma yi magana domin a taimaka maka, a baka yadda za ka iya haɗawa ko kuma a haɗa maka a baka kai amfani da shi ka samu waraka da izinin Allah, da taimakon Allah da buwayar Allah. Domin wayo da dabaranmu da iliminmu ba komai ba ne ba, face komai muna bayarwa, muna bayarwa da ikon Allah ne, kuma muna kyautata zaton zai yi aiki a bisa dogaro da Allah da manzansa, domin shi ne ce ka tashi in taimake ka. Mu kuma mun tashi na fahimtar magunguna, kuma miƙe tsaye muna ci gaba da bincike akan sababbi domin mu tafiyar da al'amuranmu su zama daidai da zamani. To sannu a hankali insha Allahu idan kuka kasance da mu za mu gudanar da cikakken bayani. Amma abin da muke so mutane su fahimta shine, wato kaso 70 na wannan, wato Altakawa Research and Herbal and Medicine Center ɗin nan, kaso 70 muna aiwatar da shi ne akan social media, wato musamman a kafa ta YouTube. Sannan kaso 30 muna aiwatar da shi a ofishinmu. Wannan haka muka tsara kuma haka muke aiwatar da aikin domin taimakon al'umma, ba iya al'ummar Najeriya ba, ba kuma iya al'ummar jihar Bauchi ba, a'a, face al'ummar Najeriya da kuma Afirka da kuma al'ummar duniya baki ɗaya a ko'ina suke, idan har muna da ikon taimakawa. Alamomin da za su tabbatar maka kana ɗauke da ciwon sanyi su ne, amma kafin nan ya kamata kowa ya sani, sanyi da ake faɗa kalma ce guda ɗaya ko kuma mu ce sunan cuta ne guda ɗaya, amma alamominsa da illolinsa sun fi guda 70. Wato kuma alamomin da ake faɗi wadda mutane suka fi sani, wato ba su kaɗai ba ne alamomin da ke nuna cewa mutum yana ɗauke da ciwon sanyi, face dai su ne alamomin da suka fi shahara.
Kuma su ne suka fi bayyana a fili, kuma su ne waɗanda alamomin da mutane suka fi ji, suka fi kuma ganewa. Amma akwai alamomi waɗanda sun fi guda 70 a kan cutar sanyi. Baya ga haka, abin da muke ta ƙoƙari mu ƙara wayar da kan al'umma shine domin shi cutar ya kamata a san ta ina ake iya samo shi ko kuma ake iya ɗaukan shi domin a kiyaye. Hakan zai tabbatar ko kuma zai ba da gudunmawa wajen ganin an rage yawan ɗaukan cutar ta sanyi. Cuta dai ta sanyi, kamar yadda aka sani, wato kamar kaso 100 wato na ɗaukar cutar mata ke ɗauka, kaso 70 maza ke ɗauka, kaso 30. Sannan baya ga haka, hanyar ɗaukan wannan cutar, wato mata sun fi kowa sauƙin ɗauka, domin mafi akasari bincike ya tabbatar da cewa cutar sanyi ta jikin maza sukan ɗauka ne a jikin mata, wato a jikin iyalinsu, musamman idan an zo saduwa na aure ko wani abu. Yayin da mace take ɗauke da abin da ake kira cutar sanyi ko kuma take ɗauke da infection, to insha Allahu da muddin ka sadu da ita cikin awa 24 zuwa awa 48, cutar nan za ta yi tasiri a cikin jikinka. Amma cikin sati guda zuwa sati 2, wata ɗaya, insha Allahu daga nan kuma sai a ga cutar nan ta fara wahalar da namiji. Ko mata suna da wata dama da suke iya samu saboda jinin haila da wasu abubuwa nasu na mata. To hakan yakan ba su dama cutar takan iya kai tsawon wata 6, shekara ɗaya a jikinsu ba tare da ta musu wata muguwar illa ba. Amma namiji wata 1 zuwa wata 2 za ta jigata shi matuƙa, ta hana shi al'amura da yawa, wanda kuma za mu zayyana alamomin cutar ga maza zuwa ga mata. Za mu fara ga su matan, kasancewar sukan ɗauki cutar nan wani lokaci a banɗaki mara tsafta, wato banɗakin da bai da tsafta, sukan ɗauki cutar sanyi a nan. Baya ga haka kuma, idan aka sake rashin sa'a mace ba ta da tsafta yadda ya kamata, domin wasu idan suka shiga banɗaki da nufin biyan buƙata, yayin da suka biya buƙatar su, wato suka yi bahaya, maimakon idan za su wanke su bi ka'ida, musamman mata addinin Islama yadda ya kamata, yadda koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta tabbata, amma sai su yi sarransu, sai ka ga mace ta wanke bayanta, wato kuma ta haɗa a lokaci guda, ta haɗa da gabanta gurin wankewar, wanda kai tsaye wannan yakan ba da dama abin da ake kira bacteria, wato wata cuta ta shiga gaban mace. Kuma da zaran wannan cuta ta shiga, tana da matuƙar tasiri tamkar tsafi a jikin wanda aka jefa da shi. Domin me? Nan da nan za ku ga ta fara sa mace ƙaiƙayin matsi-matsi, ko kuma ta feso mata da ƙuraje, ko kuma idan ana saduwa da mace ta ringa jin zafi, ko kuma ta haifar mata da fitar da wani farin ruwa mai kamar madara-madara, ko kuma wani farin ruwa mai matuƙar yauƙi mai kama da koko-koko. Haka zalika takan taimaka wato ko kuma ta rikita al'adar mace, ta yi mata wasa, ko kuma al'adar ta ringa zuwa baƙi ƙirin, ko kuma ta ringa zuwa guda-guda. Haka zalika tana sa yawan zafin jiki, wato a ji jiki yana ɗaukan zafi, ko kuma a ji ƙashi yana ta ciwo, a rasa ta ina wannan ƙashi yake ciwo. Duk inda aka taɓa a ji kawai yana faman zafi, amma an rasa ta ina me dalilin haifar da wannan zafin. Zalika akwai ciwon kai, wato na ɓangare ɗaya, wato a ta fama da ciwon kai, a ta magani a ga an kasa cin masa, wannan shi ma yana daga cikin illar sanyi. Sannan kuma uwa uba akwai ciwon mara, za a ga mara tana ta faman ciwo, shi ma wannan ciwon sanyi ne. Idan aka tafi aka tafi, musamman ma akan maza, su kuma mafi akasari za ga akwai kankancewar al'aura. Sannan na biyu akwai saurin inzali. Sannan na uku za ka ga ba sa iya taɓuka wani abin kirki ga yanayin auratayya na yau da kullum domin gamsar da iyalinsu, wanda hakan ya ba da gudunmawa da yawa wajen mace-macen aure, ko kuma ya jefa mata cikin wata yanayi da za su ringa neman mazaje a waje, wanda hakan ya saɓa wa addininmu na Islama. Kuma wannan ba kowa ba ne, laifin mazajensu ne, domin kullum sai dai a ajiye kuɗi a banki, ba za a iya nemawa kai magani ba. Ko kuma ka ji namiji yana faman jin ƙaiƙayi a jikinsa, ko kuma idan kai wanka ka ringa jin ƙaiƙayin yana yawaita, ko kuma ka ji wani abu yana ma yawo kamar tsutsa ko tana, yayin da ka kuma bugi gurin sai ka ga babu komai a gurin. Wannan shi ma duk alama ce da take tabbatar kana da cutar sanyi. Ga mata kuma still muna magana akan cewa ana fata tafi wannan cutar sanyin takan kai matakin da take hana ɗaukan haihuwa, domin takan tsinka maniyyi. Idan ta tsinka shi kuma ta hana wato mahaifa riƙe shi domin har yayi tasiri ya zama wato ɗa.
Ko kuma ta sa mace ta ta faman ɓari a rasa mai dalili, ko kuma a ji mace ta kasa samun haihuwa da cewa asiri ne, wace ce ta mata, wanda kuma ba haka ba ne, illa ne na ciwon sanyi. Ko a ji ciwon ƙafa babu gaira ba dalili, ko babu kumburi a ƙafar, ko kuma a ji ƙafar ta kumbura tana ta ciwo babu gaira babu dalili, wannan duk ciwon sanyi ne. To waɗannan su ne dai kaɗan daga cikin alamomin ciwon sanyi wanda za mu zayyana wa al'umma. To dukkanin mace ko namiji da ya tsinci wannan alamomin a tattare da shi, to ya gane cewa ba fa shi da lafiya kuma yana da buƙatar taimako da neman magani. Ga dai magani nan mun sassaka wato a cikin wannan shafi namu wanda mutum yana iya duba wanda zai masa domin neman biyan buƙata a gurin Allah. Haka zalika idan kana buƙatar wani ƙarin bayani ko kuma kana buƙatar wani magani na wata cuta da ta addabe ka, kana iya tuntuɓar mu a wannan namba da kake gani da idanunka domin ka taɓa dakta domin ya yi maka cikakken bayani da kuma yadda za a taimaka maka. Ko da kuma ba a jihar Bauchi kake ba, a ko'ina kake in dai a Najeriya kake da kuma ƙasashe da suke da boda, wato suke da boda da Najeriya kamar irin su Nijar da sauransu. To insha Allahu wannan cibiya ta Altakawa za ta ga ta yi tattaki ta tura maka saƙonka a duk inda kake a dai wannan sassa da muka ambata. Allah ya wadata mu da lafiya.